ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. صدق الله العظيم.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci kuma a wannan rana ta Asabar, daren Lahadi, daren 25 ga watan Zulki'ida, hijiran fiyayyen halitta manzon rahama alaihi salam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da yau ana tsammanin 3 ga watan a bakwai miladiya 2021. Mun haɗu a wannan masallaci, ina tsammanin zuwa na biyu kenan ko nan masallaci, domin gabatar da takaitattun nasihohi kamar yadda muka tarar da malamai suna ta yi. Malaman da muka samu suna ta wa'azin nan, gaskiya da hakan za a tashi ma mu yi aiki da shi, da sai mu ce alhamdulillah. Amma da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addinu an-nasiha, addini nasiha ne. Malamin da ya sauka kafin ni ya taɓo wata mas'ala wacce take da matuƙar muhimmanci da a waiwaye ta. Al'ummar yau suna cikin haɗari. Haɗarin nan kuma ita al'ummar ita ta jawo makanta. Bala'o'i da musibu da jarrabawa iri-iri da muka samu kanmu a yau, birni da ƙauye, dukkanin ɓangarori daban-daban, ba komai ba ne ya jawo mana, face mu ne kawai muka jawo, mu ne sabab. Allah ta'ala ba yadda za a iya kama mutane da irin wannan yanayi face su ne suka fara jawowa, suka nemo. Dama fitina tana kwance ne, in ka motsa ta da giya ɗaya sai ta sa giya tara don a yi sauri. Ba gaba ne ba, giya ɗaya ka motsa to da tara za ta tafi.
Kuma in ta tashi sai ta kan kowa, da shi wannan da ya sa giya ɗaya ɗin. To haka duk gaba ɗaya sai ta narke kowa. Babban masifar da muka shiga ciki jama'a, al'iradu an zikirillahi, bijire ma inda ake ƙala Allahu ƙala rasuluhu, inda ake mene ƙala Allahu ƙala rasuluhu, Allah ya ce manzon Allah ya ce. Duk da dama an guje wannan wurin. Wataƙila ɗazu da aka yi sallah mai yiwuwa an cika masallaci, masallatai suna neman su yi amai da al'umma saboda sallah. Amma da zaran an ce innal hamdalillah, kowa gudu zai, sai ‘yan kaɗan bayin Allah, ‘yan kaɗan wanda Allah ta'ala haka yake kaddara abubuwan shi. Ba mutane da yawa ba ne ke zama mutanen alkhairi, sai ‘yan kaɗan. Amma a bisa irin tare yawan da muke da shi a yau na al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko al'ummar nan angon, bai kamata ce iyakar masu sauraron kenan ba ne ba. Ko mu kaɗai ne za mu shiga aljanna? Yanzu wani yana nan yana ji da na ce Allah ya saka mu gidan aljanna, zai ce har da mu mala. Kuma yana can ya sa kallon waya a gabansa, kallon fina-finai, ya kunna janareta mai na tafiya a banza, ya tara 'ya'yansa a gaba suna kallo, a kalli batsa, a kalli abubuwa marasa kyau. Wannan ba janyo fitina ba ne? Janyo fitina ne. Sannan kowa da an tashi sai ce shi musulmi ne, ka rasa daga ina ya faro musuluncin nashi, min aina bada'a wa min aina huwa haliyan wa min aina yantahi bi hayatihi, fama muraduhu bi hadhihi at-tatawurat. Gaskiya tsakani da Allah akwai matsaloli daban-daban wanda rashin karatu ya ja mana matsala. Manyan malamai sun yi ta jan hankalinmu game da ilimi. Da muna ilimi to da za mu san muhimmancin Alkur'ani. Amma mai yiwuwa in na yi tambaya in ce me yasa mu ba mu damu da harkan ilimi ba, ba mu damu da harkan sauraron Allah ba, ko za mu iya cin jarabawa? Ba mu san mai dalili ba. Ana rama kana da amsa? Ba ka san amsa ba? Ya kamata ka san amsa yi. Wallahi zunubai ne suka yi yawa jama'a, ba komai ba ne, laifuffuka ne suka yi yawa. Liman na yi, ladan na yi, shugaban ƙungiya na yi, shaman na kwamiti na yi, kowa na yi. So da dama mu muna yin zunubai, don haka babu da buƙatar mu je mu yi karatu. Zunuban ba za su taɓa barin mu ba. Kamar tirela ce ta ɗauko kayayyaki masu nauyin gaske aka jibga mata, kuma ba ta da tayoyi masu kyau, kuma hanya ce irin ta Najeriya. Za ta tafi ga hawa tsakani da Allah, ba tayoyi da kyau, hanyar Najeriya ga kuma hawa. To haka muke.
To babu yadda za a yi mu zo inda ake karatun Alkur'ani, ba yadda za a yi mu zo mu saurari hadisan manzon Allah, babu yadda za a yi idan malami na anguwa ko a gari mu je mu taron mashi a majalisi mu ɗauki karatu da zai amfane mu. To Allah ta'ala ce wa man a'rada.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال هي أتتك آيات قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها فكذلك اليوم تنسى.
Ubangiji ta'ala ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda ya bijire ma zikiri na, inji Allah. Ma'anar azzikiru a nan ana nufin Alqur'ani. Allah ta'ala ce wa innahu la zikrun laka wa liqaumika. Saboda Qur'ani tunatarwa yake, sai aka ce mai zikiru. Wa innahu, shi alqur'ani, la zikirun laka, wa'azi ne gare ka. Da shi yasa daga nan ya samu wannan suna. Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya bijire ma inda ake ɗaukan karatu, duk wanda aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya tashi yayi gaba, to shine shaidanin dama. In ba haka ba ya nemi izini, ya nemi izinin mai koran shaidan din. Ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wani bai bari a shiga basmala ma, sai ya tashi, wannan malamin damuna ma zai yi, ina da kallon fina-finai, ina da kaza, ina da kaza, don haka ba zai zauna ba. Al'iradu an zikirillahi imtina'u an al'amali bihi wa bima fi majmu'atin min ayatil qur'ani. Bijirema kin yin aiki da ayoyin alqur'ani. Inda ba ma aiki da alqur'ani, qur'ani ya jawo hankalin mu zo mu nemi ilimin, mun ki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo duniya an ce mishi mene? Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram. Karatu aka ce Imam al-Bukhari ya kulla babu, ya ce babu ilmi qabla al-qawl wal amal, babin da ke bayani a yi ilimi kafin a faɗa, kafin kuma a yi aiki. Ya kafa hujja da ayar da ke cewa fa'alam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina. Fa'alam, ka sani, ma'ana kai ilimi, ilimin sanin aqida, ilimin sanin la ilaha illallah. Ita kalmar la ilaha illallah tana da sharuɗa wajen guda bakwai. Ya kai ɗan uwa musulmi, a matsayinka na musulmi da ka taɓa furta wannan kalma kuma da kake ci gaba da furta ta, ka san waɗannan sharuɗa ɗin guda bakwai? To idan baka sani ba, me yasa ka furta? An ce ka yi ilimin na wannan kalmar kafin sai ka furta ta, sannan kuma ka kama aiki. Wani malami, babban malami, al'imam menene wannan littafin, mai littafin As-Sulamul Wusul, aha, mai littafin As-Sulamul Wusul yake cewa, ya ce wa bi shuruɗi sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat. Al-ilmu, menene al-ilmu? Wal yaqin wal qabulu, al-ilmu wal yaqin wal qabulu wal inqiyad fadr ma aqulu.
As-sidq wal ikhlas wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Waɗannan guda bakwai ke. Al-ilmu, ilimi, mu fara da ilimi. Al-yaqin, an gane ko? Al-qabul, al-ikhlas, as-sidq, al-mahabba, sai me ɗaya? Guda bakwai ne ko? Na dai kawo shi a waƙe ko ba gaba ne ba? Al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyad, al inqiyad. Waɗannan su ne guda bakwai. Ma'anoninsu, kai ƙoƙarin saninsu. Na farko, kai ilimi. To yanzu akan ilimi muke magana. Idan ba kai ilimi ba, babu yadda za a yi ka samu fa'idar rayuwa ta duniya ma, ba za ka taɓa samun fa'idar rayuwar duniya ba. Kuma baka samu jagora wanda zai jawo ka zuwa ga ɗabbaka addinin naka ba, baka samu abin da zai haska maka waɗansu zunubai da za ka ainihin gudu daga gare su ba, wanda Allah ta'ala zai taimake ka ka nisance su ba. Kaga akwai matsaloli tattare da kai. Wani mawaki, al'imam a wane a Zarjuji, mai littafin Ta'alim, Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum, yake cewa: ta'allam fa innal ilma zainun li ahli wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fil buhuri al-fawaid. Yace: tafakkah fa innal fiqha afdalu qa'idin, hadda zuwa ƙarshe, wanda da ƙarshe yake cewa menene? Huwa al-alamul hadi ila sunanil huda. Yace: ta'allam fa innal ilma zainun li ahli, ka koyi ilimi, ilimi kwalliya ne ga masu shi, wa fadlun, sannan kuma falala ne, wa unwanun, kuma address ne, kaman wani irin symbol ne, li kullil mahamidi, ga duk wani abin yabo, duk wani abin yabo in kana nema to ka sami ilimi. To abin da ake nufi da ilimi a nan, so da dama in muka ce a yi ilimi, mutane suna ganin cewa taɓe irin shekarunmu nan, shekaru sun yi yawa, ‘ya'ya sun yi yawa, mata ɗaya ‘ya'ya 10, wani ‘ya'ya 20, wani ‘yan mata 15 a gidan shi, duk shi ya haife su, maza 10, 20 da nawa da biyar, shi kadai. Ga gona, yayin zai je ta kufa a gona, kuma yaran duk ba za su bi shi ba, babu tarbiyya. Duk wannan yanayi sai mutum ya yi kwamfulai ya ce shi ke hana karatu. To ya hana karatu, amma bai hana ka zo ka saurari wa'azi ba tsakaninka da Allah. Waɗannan maluma an ce maka aikin banza suke yi, billahi lazi kana ji kana gani a ranar tashin alkiyama sai ka gane kuranka wallahi. Don za a tambaye ku, alam ya atikum nazir ne ayan nan?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Ubangiji ta'ala zai tambaya: alam ya atikum nazir, shin mai gargaɗi bai zo ya ce wa ku tashi ku yi karatu ba, ku daina zama cikin jahilci? Bai zo ya faɗa muku ba? Maluma ga sunan, kalu bala qad ja'ana nazirun. Da kanku za ku ba da amsa, tabbas mai gargaɗi ya zo mana.
Amma fa kazzabna, muka karyata, muka ce kai da Allah bari mu je gona kawai. Ko baka ce ƙarya ba, tashinka a majalisin karatu billahi lazim bala'i ne a gare ka. Malami na cewa inna alhamdulillah, kai kuma ka tashi ko ka gudu. Fa ma hujjatuka, man qa'iduka? Shi yasa babu da jagora ɗaya a Najeriya. Wani ma billahi lazim saboda tsabar ta'addanci, liman ne fa ya juya ya ce inna alhamdulillah, duk sai tashi a matsayin fa manzan Allah yake, yana kan kujerar manzan Allah ne. Dan me zaka tashi? Ya baka izinin tashi ne? Ya kamata limamai su riƙa lura da masu saurin tashi nan. In dai kana fara inna alhamdulillah, mutum yana gudu, ka kiyaye shigo. To da ka zo ka ce a daidaita saho, in ka gan shi wurin ce tashi, ka fita daga motar, fita daga motar. Ko ba motar ka bace alama, motar liman, ko ba bodi ya shiga bodin liman, ko ba haka ba ne ba? Liman zai riƙe sitiyari, kafin ya riƙe sitiyari din ya duba ya gane ce kai ba da kai za a tafi ba, kuma gefe ka je ka riƙe ta, ko ka riƙe taya, ko kuma zan ka jira ire-irenka mu gani ko sallar taka za ta karɓo. Gashi ana jam'i, don me za ka zo kai sallah cikin jahilci? Alwala wannan wata ran muka sake zagayowa za mu yi wa'azi kan alwala. Alwala da kake gani, billahi lazi mutane da dama jahilai ne ta fuskar alwala. Gaskiya nake gaya mana. Sai an zo ana suranta maka alwala irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kanka kaga cewa ashe baka taba yin alwala ba. To baka taba yin alwala ba, ashe sallar bata taba karbuwa ba kenan. Wannan wace irin bala'i ne? Me kake ma za ta idduhu li nafsika kamar ladhin tuqaddimuhu li yawm al-hisab? Ma za qaddamta li raf'i ma'alim dinillahi ila al-amam? Turidu ad-dunya, a khuliqta sudan wa hamalan? Shin halittanka haka kawai akai? Da Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, abi jahli ta'budullah am bi ilmin? In kana bi ilmin falima la tadkhulu madrasatan wa tata'allamu al-ilma? Yasa ba za ka shiga makaranta ba? Hal anta ma'murun bi an ta'budu Allah ala jahlin? Shin an umarce ka ka bauta ma Allah a jahilce? Har rasulukum allazi ursila ilaykum jahilun am alimun? Falima atakum fil akhir zaman? Me yasa manzo Allah zo ƙarshen zamani? Duniya ta kusa karewa, kika zo na kana bata maka kanka lokaci, ba ruwanka da harkar karatu. 24 hours ake baka a rayuwarka. Sallolin na ga ka duka kai fara tun daga asuba har ya zuwa isha. Shin kayi minti 15 a sallolin hamsu salawatin nan? Minti 15 kayi tsakaninka da Allah? Wata sallar ma ba a kare ta sai ka zagi liman a zuciyarka. Zuciya ta ce don uban shi me yasa ya karanta a wal fajr ma abun ya yawa, shi bai san muna da damuwa ba. To shi liman da operation ɗinka yayi ya gano ga matsalarka tsakaninka da Allah. Jama'a mu yi wa kanmu adalci fa. Me yiwa ka ji kamar faɗa nake wani lokaci, abu in ya bunƙasa ya abin da za a ga dole sai irin haka. Ba a yi wa'azi loko-loko kamar lagwani a gidan mai ba. Wato a inda ya kamata a zafafa wa mutane su tashi tsaye, to wallahi a yi don duniya nan ta ƙare. Ku da ba ku zuwa makaranta misali, me yasa ba za a je makarantar ba? Malaman da suka rage mana suke mana wa'azi, rayuwar ba tana hannunsu ba ne ba. Babu wata makaranta ko wani katon kasuwa Wanda idan rayuwa ta kusa karewa, za a je a lodo katin rayuwa. Ai ba kati ba, ba recharge card ba ne, ko ba ka ba ne ba ma in kuɗin ka ya kare a waya, ba zuwa kake ka saya ba. To rayuwa fa, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Malaman tafsiri suka ce Allah ya gabatar da kalmar rayuwa saboda ba ta da garanti, ba ta da garanti. Amma al-mautu fa, mutuwa dole ta zo maka. Ta'tika al-mautu fuj'atan, ya'tika al-mautu fuj'atan wa anta la tadri ata'ishu ila as-sabah am tamutu layla, fa kaifa in mitta laylan ala jahlin, atazunnu annaka abatta Allah ala ilmin? Dan haka wajibinmu ne, ji wajibinmu tashi mu koyi ilimi wallahi. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi, mu samu kwalliya. Sannan da aka ce address ne, da an ce malam wani ya zo yana neman yar gidanka, in kai mutumin Allah ne da gaske kake, da aka ce to malam ba wani bincike a kan wa'azin da yake ma ya isa. Allah wallah ba za mu bincika malam sama yake bacci ko cikin rami ne ko ina yake bacci, me yake ci, ba ruwa. In dai da tsoron Allah ka samu kyakkyawan address ko baka samu ba, to yayi wa'azi, magana ta kare. Ko ba kai baka taba ganin alaramma saboda tsaban murya na kira'an alkur'ani a Zaria, a angonmu kuma ya faru, ya rera kira'a, ya rera kira'a, ya rangada ta. Billahi lazi ana walimar wani ne na aure, da ya rangada kira'a ta yi zaki da kyau. Kafin ma mai wa'azi ya zo ya fara, kawai sai ga wani mutum ya zo ya ce da Allah ɗan taimaka mai da sifikar nan. Yana karɓa sai ya ce to Allah rama na baka yata, na san baka da aure. Mai wa'azi ya zo ya hau zai zauna ya yi wa'azi, sai ga wani ya taho shi ma da Allah ɗan ara mai sifikan nan. Aka ara sifika, ya ce to yanzu shi alarama ba an ba shi mata ba, duk abin da za a yi na harka aure ya ɗauke. Alarama ba a tambaya bishiya yake kwana, a ina yake ne, wani anguwa yake, bai samu full address. Al'ilm. To kuna ta bata ma kanku lokaci. Akwai haske game da harkar ilimi. Mu tashi tsaye mu koyi ilimi. Kakanmu gaba ɗaya wanda shine uban duniya, Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam, ku kalle shi yadda Allah ya ɗaukaka darajar shi. Duk tsawon mala'iku Allah ya dakwafar da su, ya ce marmaza ku yi sujada. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma ardahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما لا تعلمون ما تكتمون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر. Malaman tafsiri suka ce to fasajadu illa iblisa. Idan aka umarni game da harkar ilimi, wasu suka kama karatun, kai kuma ka bijire, to kai iblisu ne. Domin duk ɗaya ne da bauta. Farkon bauta ma shine ne ilimi. Farkon bauta shine ilimi. Abinda aka fara umartar manzon Allah da shi kenan. Babban malami al-Imam Shatibi yake cewa idan kana neman tataccen ɗan bid'a wanda da zaran ka same shi kakka wuce wajen neman wani, shi kadai shi kadai ya ishe ka, to ka samu mutumin da bai zuwa makaranta, shine tataccen ɗan bid'a. Amma mu nan mun taro muna wa'azi ne a ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Fa ayyu bid'atin ba'da al-jahl, fa ayyu bid'a nuridu an nuzilaha wa tabta'ida anna, fa hal la nuzilu al-jahla? Al-jahl huwa awwal bid'a. Jahilci shine farkon bid'a mana. To izalatul bid'a, a kawar da jahilci, wa iqamatus sunna, a tabbatar da ilimi. Wannan shine gaskiyar lamari, saboda yanayin lokaci, ko ba haka ba ne ba? Amma wannan allura ne, ƙaramin allura. Wata ran muka haɗu za mu yi manya-manyan allurai, ko ba haka ba ne ba? Don kowa ya ji magana. Duk cutar da ke damun mu, in ba an yi manyan allurai ba, ina ga ba za a warke ba. Ko ba a yi maka dobulan allura irin na wani likitan angonmu da ka je ba ruwan shi da ya baka ƙwaya malaria da typhoid ko, to allura zai ninninka maka, ya maka maka guda biyu, zai ce zauna kujera, sai magagin alluran ya tafi, sannan ka hau mashin ka tafi, kuma ka warke da ikon Allah. Ina nan a mangorori, ka san shi. Ni nan na tambaye shi, na ce wai kai me yasa duk gaba da alluranka ya bambanta da kowa? Sai ya ce eh, shi ya zauna da ƙwararrun likitoci ne, amma su kansu ba sa irin allurar. Daga nan ya samu experience na yadda ɗan adam ke ciye-ciye da yawa, allura kala ɗaya bai ishe shi ba. Don haka sai ya haɗa wannan yadda kake haɗe haɗenka, to haka yake. Allah ba shi kwakwalwan har haɗa wannan allura, duk su je su yi ta faɗa da cutar. Shi yasa ba in dai ba kana da ƙarfin jini ba, in ya maka maka allura ba za ka tashi ba kai, sai dai ka ɗan zauna wurin ka ɗan juye juye haka can, in kenan Allah da ka tashi shi kenan. To halin mu ne yadda muke ciye ciye yanzu, waye zai yi sai ko za ka iya faɗin kala abinci da ka ciyo? Ai ba za ka iya, ni ma ba zan iya faɗi ba. To Allah ta'ala ce muke ba abinda muka faɗa daidai jama'a, Allah ya sanya albarka ciki. Allah kuma ya sa mu koma makaranta, mu buɗe makaranta, mu yi ta karatu. Don abin da ke ba mu haushi, so da dama za ka ga makarantun nan in an ce ana sauka, ko dai ka tarar da yara kanana ko kuma matan aure, amma maza magidanta da wuya ka ji an ce ana walimar masu fararen gemu da masu gemuya, masu iyalai mata biyu, mata uku uku, mata huɗu huɗu, babu. Ko matasa majiya ƙarfi waɗanda suke yunkurin za su yi aure, da wuya. Amma 'yan yara ne, 'yan mata, sai kuma matan aure, su ne kaɗai ake masu walima. To mu ne kuma asali da Allah ce ku anfusakum wa ahlikum nara, su waye ake cewa ku? Ba maza magidanta ba, mazaje. To ahalikum fa mata, yara. To sai ba mu yi ba. Kuna tsammanin 'ya'yan idan suka yi karatun za su yi aiki da karatun? Ba su tarar da baba na yi ba, baba bai karatu, da an dire daga Qur'ani ko za a ce to shi kenan magana ta ƙare. Baba ma da nan ya tsaya, da nan baba ya tsaya. Wani yaro ne baban shi ke ta matsa mai ya je makaranta. Ran nan sai ya ƙarfin hali ya ce baba, na ji abin da kake ta faɗa, ka ce je makaranta, amma a nan anguwan malam wani ya buɗe karatun dare, in kun dawo daga wurin aiki ku zo ku yi, sai mun ga yanzu baka zuwa. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To amma yanzu abin da ya ba zai baka mamaki, yaron yanzu lecturer ne. Eh, to amma ya harbo baban, ya masa allura da kyau, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, wai wani sakare ne ma kuma shi da aka ce to kai ka zuba yaranka a makaranta, ya ce a shi da baban shi haka ya gan shi ya ƙyale shi, bai sa shi makaranta ba. Don haka shi yanzu ma kawai kowa in ya tashi ya yi gaban kanshi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Allahu akbar. Alhamdulillah, mun saurara karatu ga babban malamin mu, Allah ya saka masa alheri. Kusan kuna bai zo ba, kuma ya zo insha Allah. Yadda kuka gani za mu dasa ayan karatun nan nan insha Allah. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, kamin da aka da gudun zaga ko ya bismillah na ga sun baci ko abdu dan doki ruwan nan zaga.
Ɗauki raba bisa bilajin na zaga abin da ka ɗan samu akwai alkawaruka muka ma junan mu 200 kowane sati, wanda ya samu nasa idan ba da shi domin a ci gaba da harkan dawa din insha Allah. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu haɗu a masallacin Malam Bashir nan kara na da ko kara na da in aka zo da wani tifa gare gangare da gudun adres zai ko hada, amma insha Allah za mu baza aka da insha Allah gurin nan, tunda kowa ya za mu ta kira mu zo gurin nan insha Allah. Kuma in Allah ya kai mu sati na gaba na ga za mu rufe gaba da masallacin Imam Abdullahi insha Allah wancan satin in Allah ya bar mu lafiya. A ko akwai mai tambaya? Malam Abdullahi, bismillah. Ya akwai mai tambaya? An kuma mai tambaya sai addu'a mu tashi. Sallallahu alaihi Abdullahi.
If there's any question you can ask. Wa alaikum salam. Na'am. Ya saki matan. To, ba a ake ne ce zai kafa hujja da Annabi Ibrahim da Ismail. A shi a shari'a, wato aure mu'amalat ne. Mu'amalat shine kamar contract ne wanda aka yadda da matar da namijin aka yi auren, da kuma shahidai wanda aka ce sai da aka bi tsari ta musulunci. Idan ko abu ya ɓaci, Allah ya nuna mana yadda za a yi a rabu da auren, kamar da yake mana a yi musu wa'azi. In misali akwai saɓani ne, a yi mutum ya guje wa mace wajen kwanciya, in ya kasa sai a wajen su wanda ake cewa waliyya din. A wali a shari'a ana da wali, wali mujbir da wali gairi mujbir. Wali mujbir shine kaman baba wanda ya fi yarinya. Kuskure da ma muke yanzu mu al'adar mu nan Afirka shine muna ba da aure ga wali gairi mujbir, kawo, kanina, baban kanina, wane na. A musulunci abin da ya dace shine wali mujbir kamata ya ba da yasa, uba wanda ya fi ya. Amma kara na al'ada sai yasa sai in ki auren ɗata in ba kanina ko in ba wani na ko wana. Akwai kuskure sosai a wannan. Domin yadda shari'a ya ce farkon wali da ake so shine zama wali mujbir, baba, uba wanda ya ba. Idan abu ya ɓace a nan za a je wajen iyaye ne. Idan ko a wancan wajen ya ɓace, to a nan ne shi ya duba akwai saba, an saba ka'ida ta shi auren. Misali matan ta saba shi namijin, an gane ko? Malamai da suna cewa kamar yadda bayanin da kai, wanda zai iya sa namiji cewa matarsa ta saki abin da uba ya cewa matarsa saka, kama a ce ya raina masa uwaye, ya raina ubansa.